Duk mai son ya ga bayan mu, mu kuma Ubangiji Allah nuna mana ƙarshen sa. Eh, muka sai mun waiga ya hango bayan namu. Sunana Hannafi Rabilu Musa, an haife ni garin Ɗanlasan da ke Warawa Local Government. Sannan na yi primary ɗina a garin Warawa Local Government Primary Model School. Sannan na yi secondary school ɗina a GSS Ajingi da ke Ajingi Local Government. Sannan yanzu haka ina ci gaba da karatu a FCE Kano. So abin da ya ja hankalina na fara yin wasan kwaikwayo shine saboda ina ganin abubuwa kala-kala da ake yi wa mahaifina, kamar misali addu'a ma. Rana ba za ta fito ta faɗi ba tare da an masa addu'a ba a koda yaushe, da kuma fatan alkhairi. Ka ji ana Ubangiji Allah ya ji kanwa ne ko guri na je aka nuna ni. To wannan abun shine ya ja hankali na ga wannan, na ga ai aiki sana'a ce mai kyau, har mahaifina ake masa addu'a, shine ya ja hankali na har na fara wasan kwaikwayo. Ƴaƴan mahaifina mu 19 ne, kuma ni ne na biyar a ciki. Muna da maza 10, mata 9. Abin da ya sa na zaɓi fannin barkwanci, saboda na ga yanzu yanayin damuwa ta yi wa mutane yawa a cikin zukatansu, musamman ma shi mahaifina lokacin da yana raye. Shi ma fannin da yake ciki kenan, saboda ko masu hawan jini shi suke kallo, saboda yaye damuwa da kuma kore duk wani takaici ko kunci da yake cikin zukatan mutane. Saboda shi kansa ma an kasa masa kyamara ana acting da shi, kyamarar ma dariya yake bata, barantana kuma 'ya'yan adam. Shi yasa ni ma na zaɓi wannan yanayin, saboda in ga nishaɗanta da al'umma. Sannan ina so in gaya muku wannan wanda suka yi wannan rashi, ina son sanar da ku cewa Ibro ya mutu kuma Ibro ya dawo in Allah ya yarda. Bayan sana'ar fim da nake yi, gaskiya bana yin wata tsakar sana'ar sai dai karatu da nake yi. Eh to wannan abu mai sauƙi ne in gwada maka yanayin yadda mahaifina yake acting. Bari in baka wani abu nasa a cikin wani fim. An kore ni daga gidanmu, an ƙwace matata, an bai wani banza wanda ba ma ƙanina ba ne, raino ne a kashi gidan nan, ka gan shi na wani ɗan takurarren yaro da ka san kutu, an kashi wai shi ne ya fi ni muhimmanci. Fi sabilillahi wannan cin mutunci har yaya. Ta dangin mu ba wani yaro uwa kutu. Dama tunda na gan shi kwalkwale da kasan ɗan kwakwa, na ce wannan yaron ba ɗan arziki ba ne. Kaga wannan shi ma na baka ɗaya, bari in baka wani guda biyu wanda ake masa wani abu. Duk mai son ya ga bayan mu, mu kuma Ubangiji Allah nuna mana ƙarshen sa. Eh, muka sai mun waiga ya hango bayan namu, eh dan ubansa. To kaga irin wayannan suna da yawa, in na fara yi maka su ba za su lissafu ba, dan ina yi maka ma sai ka ce shine ba ni ba ne ba. Babban buri na a rayuwa shine in ga na cimma abin da nake so a zuciyata, kuma abin da nake so in cimma a zuciyata shine ina so in kai matsayin da mahaifina ya taka in Allah ya yarda. Saboda ya taka matsayi ne wanda a Afirka ba inda ba za ka je ka ce kai da sauran ƙasashe ma wanda suke jin kamar kalar yare namu haka, ba inda ba za ka je ka ce wane ba a san shi ba. To wannan abun shine har ya sa ni nake so in cimma abin da nake so a zuciyata, kuma ina so matsayin shine ina so in taka matsayinsa insha Allah.
Yanzu kuma za mu sanya muku yadda wani matashi ya hau kan dogon sabis ɗin waya ya ce ba zai sauko ba har sai an amsa cewar za a amshi roƙonsa na a yi mai aure kafin ya sauko, in ba haka ba zai kashe kansa. Ga dai yadda ta kaya.
Eh to abin da yake faruwa tun dai wurin awa 3 baya ko ma sama da haka yake saman wannan karfen. Kuma yan jaridu sun taru da jami'an tsaro na fire service da civil defense da police domin a yi ƙoƙarin a ceto rayuwar shi. Mutane kuma maza da mata sun taru ana nuna jimami da aljini, wasu suna roƙon shi Allah annabi ya sauko. To har ta kai ga wani yayi ta maza ya haura tsakanin su bai fi ko yayi biyu ba.
To kamar me yasa ya hau saman ƙarfen?
Eh, bisa ga abin da nake ji ake faɗa, yanda nake tambayan mutane kaman cewa yayi a mishi aure, aure yake so a mishi, wai in kuma ba haka ba zai faro daga wannan wurin ya kashe kanshi ma kawai ya bar duniya. Eh, amma ban ji ta bakin wani ko ɗan gidansu ko ɗan uwan shi ba, amma bisa ga bayanan da na tambaya na kusa-kusa wanda suka san sunan shi suka san gidansu sun tabbatar min da cewa kaman hankalin nashi ba sosai ba ne. Kaman akwai alamun haka wanda har na tambaye su kaman shaye-shaye ne ko da haukar aka haife shi, in ya tabbata haka ne ko ya ne suka ce lallai ya samu matsala ne tun wata shekara baya da mahaifin shi ya rasu, ya samu matsala abin da kuke kira depression haka, tsananin damuwa, kaman da yana da alaka da wannan. To dai haka dai bisa ga bayanan da na tattaro wurin.
Kamar ya girman ƙarfen da ya hau yake?
Karfe kan gaskiya zai wanda ya gani, don in na daga ido na na kalla abin ba kyan gani.
Ko hoto aka ɗauka za ka ga hoton ɗan ƙarami, za ka gan shi kamar tsuntsu. Dogon ƙarfe ne matuƙa na mast na service network.
Kai kana wurin yanzu haka?
Ina wurin gani ina dafe da shingen ƙarfen ma cikin jama'a, an yi cikan kwari a wurin.
Eh, to yanzu wani hali ake ciki domin ganin an sauko da shi?
Eh, halin da ake ciki yanzu yana makale a inda yake makale, yayin da wanda ya hau don ya lallabe shi ya rarrashe shi don a ceci rayuwar shi yana tsaye kamar magana suke yi haka. Kuma alhamdulillah ya dan fara saukowa dai kamar tsayi biyu haka, don ta kamar minti 5 baya yana can sama ne kololuwa, ya dafe wani dan area mai kama da rodi ɗin nan, yana tsaye ya fi awa 3 a haka. To ga gajiya ga iska, yana lilo yana lilo har ana iyo, har irin mata ga masu fara kuka, wani ya sun koyar da kanshi yadda nake gani daga ƙasa.
Wai, to akwai wani mataki da aka ɗauka nan ƙasa ko da ya sullato ya faɗo?
Eh, mataki ba zai wuce akwai jami'an tsaro gaskiya, ga jami'an fire service, jami'an kashe gobara, ga jami'an police yan sanda, ga jami'an civil defense da sauransu dai haka dai.
To akwai yan uwan shi a wurin?
Eh, lallai ba wanda zan ce maka na yi magana da shi a matsayin dan uwan shi. Sai dai yan anguwa, kamar yadda na gaya maka ɗazu, na yi magana da wasu yan anguwa, na ga wasu suna aiki, na ga alamu a cikin wani zaure, na ga alamun mutanen anguwa ne, da na yi bincike na tabbatar cewa ɗan anguwan ne suke shaida min eh kamar yana da fama da matsalan ko depression haka dai haka nan.
To akwai kamar da na ce ma mataki da aka ɗauka a ƙasa, ko kila an shimfiɗa wani abu ko da ya faɗo da za a iya tsiratar da rayuwar shi?
Lallai a hali yanzu ban ga an shimfiɗa wani abu, bari in ƙara kuma nausawa domin a ƙara tabbatarwa don jama'an sun yi yawa.
Kamar mutanen da ke wurin za ka iya kiyasta sun kai mutum nawa?
Kai, Alhaji, dubban mutane ne, don kudu da arewa, gabar da yamma jama'a ne a ciki. Akwai titi ta baya wanda titin ma to ne an dare da kashe shi, an kashe titin.
Amma ya aka fahimci lokacin da ya hau saman?
Eh, gaskiyar magana ni na labarin ya riske ni ne misalin ƙarfe 12 saura lokacin da zan fita wurin sana'ata. To kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba, nace kawai a kai ne in gane wa idona. Kuma na zo Allah da iko na gani, amma bari iya cewa tun ƙarfe nawa aka fahimci cewa ya haura sama ba, domin mai gadin wuri ma karan kanshi bai san cewa ya haura ba, kan an kara ganin shi kawai aka yi aka gane cewa shi ne. To zai yi wuya a ce ga awannin da ya shafe a saman, saboda mai gadi ma bai san da ya hauro ba, an gan shi ne kawai sama. Ni dai na labari ya riske ni, na zo na gani tun ƙarfe sha.